Akwai wani key da aka tsinta, idan mai shi ya ji sai ya zo ya same mu insha Allah. Yanzu zan gabatar da jagora kuma shugaban gwagwarmaya. Mahassada sun yi, sun yi, amma kuma kullum sai ƙara lafiya da samun ƙarfin jiki ake samu. Limamin jaddada sunna a ƙasan Afirka baki ɗaya, a Sheikh Kabiru Haruna Gombe, sakataren haɗaɗɗiyan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. A tare da shi akwai Aramma Ibrahim Yahuza Bauchi. A tare da shi akwai Aramma Ibrahim Yahuza Bauchi. Allahu Akbar. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا. قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو. قل عسى أن يكون قريبا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد.
جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan anguwa ta Samaru, kuma a wannan ƙasa ta Zazzau, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin Musulunci. Manasaba da ta haɗa mu shine taya ɗan uwanmu cikin aikin da'awa murna ta ƙaruwa ta aure da Allah Maɗaukin Sarki ya bashi, a Sheikh Jamil Albanin Samaru. Wannan haziƙin matashi zaƙaƙuri wanda ya miƙe kuma ya tsaya tsayuwa irin ta daka, wato wajen ganin an karantar da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kullum ba dare ba rana muna addu'a irin waɗannan matasa masu tsada, musamman irin wannan zamani, waɗanda suka kwankwaɗi sunna suka kurɓa ba. Muna addu'a Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara mana yawan irin waɗannan matasa, kuma Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara wa rayuwarsu da da'awarsu albarka. Wannan aure da Allah Maɗaukin Sarki ya ƙaddara, wato aka ɗauro shi ɗazu a Zaria, abin nan a Katsina, aka kuma sunkuto amarya aka wo Samaru da ita. Wani abin ban sha'awa, shugaban ƙungiya na ƙasa na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, da kansa ya halarci wannan ɗaurin aure. Kuma yanzu haka maganar da nake muku muna tare da shi a nan Zaria. Sai dai saboda doguwar tafiya ya taso daga Abuja ya tafi Katsina, aka ɗauro aure aka iso, ga kuma ruwan sama da rahama da ni'ima da ta sauka. Kuma dama mun dawo kenan daga doguwar tafiya jihohin Yarabawa, Oyo, Osun, Ibadan, Lagos, inda aka je aka isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Muna dawowa daga can ba a huta ba aka yi tazarce zuwa Katsina. Wannan ne dalilin da ya sa wato shugaba akwai buƙatar ya ɗan huta kaɗan, shi yasa ba ku gan shi ba a wannan wuri. Amma gobe in Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu, taro da za a yi a Jos, da yardar Allah za mu shiga garin Jos da ƙarfin Allah. Kuma za mu isa Jos cikin Jasawa a isar da saƙon Allah da ƙarfin Allah. Ba dogon wa'azi zan yi ba.
Domin wa'azi, wato na fahimci kusan an kammala shi. Manya-manyan maluma sun gabatar mana da wa'azi. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wani abun ban sha'awa, na fahimci daga kowane ɓangare na wannan ƙasa, wato an samu matasan maluma da suka halarci wannan walima. A nan ƙasa, Abdulbasir Isa, sojan Turnuku daga unguwar Mai Kawo, Allah ya kawo shi da ƙarfin Allah, muna tare da shi. Na ga matashin nan Sheikh Gidadawa daga Sokoto, shi ma na ga ya nauso ya iso wannan wuri. Yanzu nan Sheikh Sani Ashir ya sauka daga kan wannan mimbari. Wato matasa ne suna nan, da za a ci gaba da wa'azi har gobewar haka, wani matashin ba zai samu damar yin wa'azi ba. Saboda haka muna godiya ga Allah, Allah ya sa wannan walima albarka. To amma 'yan kalmomi kaɗan zan faɗa, ni ma sai in cika wa riga ta iska in koma in zauna. Wato na fahimci wato wannan ƙarni da ake ciki ƙarni na ƙarfi na sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato dukkan alamu suna nuna yanzu duniya sunna ake yayi. Najeriya, na fahimci yayin sunna ake yi. Da wuya kaga matashi ya zama ɗan bidi'a, domin ita bidi'a daga matsalarta takan mai da mai yin ta ba ƙauye. Duk mutumin da ya sha bidi'a ya ƙoshin ka ganshi, za ka ganshi ɗan ƙauye ɗan ƙauye haka. Kuma wani abin da zai baka mamaki, ko da ya ce ya shigo cikin Izala, in dai Izalan ma ya shigo ta da ɗan burbuɗi burbuɗin bidi'a haka, sai ka ga dai har yanzu ya ɗan yi ɗan ƙauye ɗan ƙauye hakan nan. Wato wannan ya nuna wato sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokaci ne na ƙarfinta. Sannan na fahimci wannan lokaci da muke ciki lokaci ne na haɗin kan Ahlus Sunna na duniya gaba ɗaya. Ba taɓa samun lokacin da Ahlus Sunna a duniya suke ƙara kusantar juna, suke ƙara matsowa kusa da juna kamar wannan lokacin da muke ciki ba. Taro da muka je jihohin Yarabawa, mun ga abin da ya bamu mamaki. Wato abin da zai baku mamaki shine a jihohin Yarabawa akwai ƙungiyoyi da yawa na Ahlus Sunna, kuma da manya-manyan maluma waɗanda suka karanto sunna kuma suka tashi suna yi mata aiki. Wannan taro da muka je a garin Oyo, ƙungiyoyi na Ahlus Sunna ƙungiya 36 suka haɗu a wuri guda ɗaya, sai suka ce ya kamata su samu wata inuwa, wata lema da za ta haɗa su. Wannan yasa suka kafa wata ƙungiya mai suna Federation of Ahlus Sunna Organizations in Nigeria, wato wata inuwa da za ta haɗa ƙungiyoyin Ahlus Sunna a Najeriya. Wayannan ƙungiyoyi na Ahlus Sunna da ke jihohin Yarabawa gaba ɗaya, tun daga Kwara ka gangara Oyo, Ondo, Ogun, Osun, o o o o wayannan ƙungiyoyi na Yarabawa gaba ɗaya sai suka dunkule suka haɗa wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya, kuma suka shirya wato wani gagarumin taro a garin Oyo, kuma suka gayyaci shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, Sheikh Abdullahi Balalau, suka buƙaci da ya halarci wannan taro, domin duka wayannan ƙungiyoyi suka ce sun yadda za su tafi ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Suka ce saboda haka shugaban Izala shugabansu ne gaba ɗaya, suna buƙata ya zo su jaddada masa mubaya a ci gaba da yi wa addini hidima. Suna so a kawo ƙarshen ƙabilanci tsakanin kudancin musulman kudancin Najeriya da musulman arewacin Najeriya. Mun ga abun mamaki, taro ya yi taro, iya kallon ka gabar da yamma, kudu da arewa, 'yan adam ne kuma Ahalus Sunna, ga gemu, ga saje, ga ɗagaggen wando, ga ashiwaki, ga tasbihi, ga tahmidi, ga hailala, ga haukala.
An gabatar da wa'azi a garin Oyo har tsakar dare. An yi wa'azi da safe har zuwa wajen ƙarfe 1:30 na rana, yadda kuka san ana yin wa'azin ƙasa. Wani abun ban sha'awa, lokacin da aka gayyaci shugaban ƙungiya na ƙasa, shi kuma sai ya ce bari ya ɗebi bataliya guda ta malaman sunna a kama hanya aje. Nan take gingima gingiman maluma na sunna haka aka ɗebo su a cikin wannan tawaga, irin su Sheikh Abubakar Giro Argungu, irin su Sheikh Khalid Usman Khalid Jos, irin su Alarama Ahmad Suleiman, irin su Alarama Nasiru Gwandu, irin su Alarama Ismail Maiduguri, irin su fitinanne fitinanne ɗan gidan Haruna ɗan Koli. Kai, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Daga Oyo aka wuce zuwa Ibadan, inda aka gabatar da wa'azi a cikin garin Ibadan. Daga nan aka wuce zuwa Osogbo, inda aka ziyarci gwamnan jihar Osun. Wato mun ga wani abun ban mamaki ƙwarai da gaske. Kun san wani abun ban sha'awa da ban mamaki da muka gani? Mu muna ganin mun je kudancin Najeriya, inda kamar duk an tara gungun su Yahudu wan Nasara ne wal majusa wallazina ashraku. Wallahi da muka kai ziyara fadar gwamnatin Osun, mun ga abin da ya ba mu mamaki. A can ba da gwamna ke mitin da kwamishinoni, inda nan muka zauna domin a gabatar da jawabai, sai muka samu an yi wayarin ɗin cambar gaba ɗayanta. Tilawa ta Alƙur'ani mai girma ake zazzagawa a cikin cambar har lokacin da gwamna zai fito. Ana magana His Excellency, ya ce mu nan ba a cewa His Excellency, wani duk tarin wani duk wani ya ce a ku ce gwamna kawai ya wadatar, ba buƙatar His Excellency, saboda tsabar tawali'u. Kun san wani abun ban sha'awa? Sai da bayan ya gama sannan ya fara maluman wa'azi, ya yin wa'azi, Ahmad Suleiman Ibrahim yana ja masa aya. Ana ba shi. Kun san wani abun mamaki? Duk ayar da zai ja sai ta va sannan ba quotation na aya, ya ba translation and proper commentary. Kun san wani abun ban mamaki? Wallahi irin wa'azin da gwamnan ya da irin ayoyin da ya ji, za a samu wani gwamna na in ma akwai su. Muna ta yana kallon ban mamaki. Ai dan ka zama dan arewa ko ka zama ke nuna ku ba kabila ce ba, ba yare ba ne. Muka ƙara gane hikima Alƙur'ani mai da ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa
وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Waye babba a wajen Allah? Dan arewa?
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ne inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle ce ku daga namiji da mace, saboda duk duniya Adam da matarsa wa? Da matarsa Hauwa, nan ne asali. Daga baya ne da muka zo duniya muka yi yawa, ba ya ce sunan kabila. Ita Hausa ba kabila ba ce? Da ja'alna ku ba da Hausa a ciki? Ba Fulatani ya ce duk wanda ba Fulatani ba ne. Babarbare ya ce duk wanda ba Babarbare ba kirdi. Balarabe ya ce duk wanda ba Balarabe ba tukururu. Bature ya ce duk.
Ba Bature ba, black. Wato mu ne muka zo muka rarraba kanmu baya. Ka ƴaƴan waye? Ƴaƴan Annabi Adam ne dawa Hawwa. Ya annasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Allah shu'uban wa qaba'il. Allah ya ce sannan muka sanya ku ƙasa ƙasa wa ƙaba'ila, sannan saboda me? Ƙabilanci, saboda ku ce yaran ku, saboda duk wanda ba ɗan ƙabila ne. Allah ya ce ba hikimar da ya samu wannan shi lita'arafu, domin ku san juna. Idan Bahaushe ya zo Hausa, Bahaushe ya gane wannan Bahaushe ne, ƙabilarsu ɗaya. Yarabanci, bai rabe ya gane wannan ɗan ƙabilarsu ne. Ibo idan ya yaren Ibo, wannan ya gane cewa ɗan ƙabilar ne. Bafulatani in Fulatanci, a gane wannan Bafulatani ne. Babarbare da ƙaton tsagen shi in ya Barbarci, a gane wannan Babarbare ne. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi girma a cikin ku, ya daraja a cikin ku, yafi matsayi a cikin ku a wajen Allah, sai Allah madaukin sarki ya ce atqakum, shine wanda yafi ku tsoron Allah, shine wanda yafi ku kiyaye dokokin Allah, shi wanda yafi ku biyayya ga Allah sarki, shi wanda yafi ku umarnin Allah, shine wanda yafi ku nisanta dukkan abin da Allah madaukin ya hana. Domin idan aka ce taqwa, ba wani abu ba ne a taqwa, shine wato an taj'al bainaka wa baina azabihi ta'ala wiqayatan bittiba'i awamirhi wa jitnabi nawahihi. Wato ana so ne ka gina katangar ƙarfe tsakaninka da azabar Allah madaukakin sarki ta hanyar biyayya ga umarnin Allah da nisanta wato dukkan abin da Allah madaukakin sarki ana. Idan kai wannan, ka sa wa kanka kariya, ka gina katangar ƙarfe tsakaninka da azabar Allah madaukin sarki a ranar tashin alkiyama. Idan kai wannan, to a lokacin ne ka zama babba a wajen Allah, a lokacin ne ka zama mai girma a wajen Allah. Ba tarin karatunka ne ke baka babba a wajen Allah ba, ba alkyabba kace ke mai da kai babba a wajen Allah ba, ba ka kinkimo rawani yake nuna kai kusa da Allah kake ba, ba ka ɗauko wani dogon carbi sai ka ce hanjin akuya shi yake nuna kana kusa da Allah ba, ba kana tafiya kana duddukar da kai ƙasa ƙasa wai kai alamun kai mai imani, ba shi yake nunawa ba. Ba kana tafiya sannu sannu kaman kazar da kwai ya fashewa a ciki, wai an taba ka wai ka ce wai kai taqi ne, wai duk wannan tsoron Allah ne. Wallahi ƙarya ne. Aisha radiyallahu anha ta ga wani yana tafiya, wai shi Ustaz ne, ya sha Ustaz ya koshi, kasan ma da ƙyar yake takawa, yana wani duddukar da kai. Ta ce kai saurara ka ji, Sayyidina Umar dan Khattab ya fi ka tsoron Allah, amma duk da haka kana iza masha asra wa iza daraba auja. Ta ce amma duk da haka Sayyidina Umar idan yana tafiya zaka ga yana taka, da kaga tafiyarsa ka san jarumi ne yake tafiya. Idan an je fagen daga, idan yadda ki arne, one blow seven die. Ba na ake gane Allah ba, ba sa riga ka zauna baka wanki baka guga irin yadda malaman bidiya ake yi, baya wanki baya guga baya brush, wai wannan shine alama na tsoron Allah. Yawun bakin matsiyaci duk ya gada da goro, kuka shekaran jiya da ta shekaran jiya waccan da ta satin da ya wuce duk tana na jikin hakoransa. Wai wannan shine ake cewa tsoron Allah? Ba shi ake cewa tsoron Allah ba. Tsoron Allah baya hana tsafta, tsoron Allah baya hana kwalliya, tsoron Allah bai hana gida gida mai kyau, tsoron Allah bai hana shiga mota mai kyau, tsoron Allah baya hana sa shadda, bai hana sa galila, bai hana sa voil, bai hana sa takalmi mai tsada, bai hana shan farfesun kaza, bai hana shan farfesun kif.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Wai asali ma suwa Allah ya tanadawa?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا.
In an je lahira fa?
خالصة يوم القيامة.
Magana ta girma.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce kul, ka tambaye su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Man harrama zinatallah, wa ya haramta ƙawa ta Ubangiji, allati akhraja li ibadihi, wacce Allah ya fitar wa bayinsa? Wa ya ce haramun ne? Wa ya ce gina gida mai kyau haramun ne? Ba shi haramun ba ne. Wa ya ce sa riga mai kyau haramun ne? Wa ya ce sa hula mai kyau haramun ne? Ba haramun ba ne. Yakan zama haramun in ka samo ta hanyar haram, amma matuƙar ka nema ta hanyar halal. Allah ya ce wane ne ya haramta? Man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizq, da daɗaɗa daga arzikin Ubangiji. Allah ya ce wa ya haramta? Wa ya haramta ka sha miya mai daɗi, ya kai bawan Allah? Wa ya haramta maka cin abinci mai daɗi? Wa ya hana maka shan lemo da mangoro da ayaba da tufa? Wa ya hana ka wato ainihin cin abinda wato Allah maɗaukin sarki ya fitar wa bayinsa daga ƙasa? Sai Allah ya ce kai kulku saurara ma, asali hiya lillazina amanu fil hayati dunya. Idan ka ga mota mai kyau a duniya, Allah ya ce dan mai imani yayi ta, ba dan kafiri yayi ta ba. Da dan kafirai ne, Allah sai bar matsiyata su ta tafiya da kafa. Idan ka ga yadi mai kyau, dan masu imani Allah ya yi shi. Idan ka ga miya mai ɗan karen zaki, saboda masu imani Allah ya yi. Idan ka ga yarinya zankaɗaziya, son kowa kin wanda ya rasa, kwas ɗau raɗau raɗau raɗau, Allah ya ce saboda masu imani ya halicce ta. Kun san ƙasar nan da saboda shegantaka ba wanda aka rena hankali kamar malami. Ko wata yarinya aka gani yan musaka musaka, ya gurguwa gurguwa, tana tafi tana up and down, tana sama tana ƙasa, sai a ce wannan ta malamai ce. Allah ya isa. Wa ya faɗa muku? Allah ya ce qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya. Ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan duka Allah ya tanada su ne ga masu imani ana rayuwar duniya. Sai dai a duniya albarkacin kaza kadangare ma yakan sha ruwan kasko. Wannan yasa arne yake samu a nan duniya. Hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah, khalisatan yawmal qiyamah. In kiyama ta tsaya, masu imani kare Allah zai ba. Wannan yasa na taba gaya muku, duk wata ni'ima da Allah ya maka, to wannan ni'imar Allah ya yi ta ne don masu imani. Ka tabbatar ta taimaki da'awa. Idan kai sabuwar mota, ka tabbatar ka je wajen wa'azi da ita. Idan kai sabuwar mota baka zuwa wajen wa'azi, to ka sani motar saboda da'awa Allah maɗaukin sarki ya sa aka halicce ta. In ka sha girki ka ƙoshi, to ka tuno da da'awa. In ka sa riga mai kyau, ka tuno da da'awa. Idan kai sabon handset, ka tabbatar da cewa ka taɓa isar da saƙon Allah da wannan handset ɗin kamin kiyama ta tsaya Allah ya tambaye ka. Wani zai ce magana ta ɗebo da faɗi. Da labarin tambaye ku, zamanin Annabi Nuhu akwai mota? Akwai jirgin sama? Akwai handset? Kun san dalilin da yasa babu a lokacin? Saboda Annabi Nuhu Allah ya shi zuwa ga mutane kawai, kafa ko akan jaki zai iya zuwa musu wa'azi. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Allah ya ce na Nuha, lalle mu mun Annabi Nuhu ila qaumihi. Ah, mutanen garin su ya je musu wa'azi, ko da kafa ba zai zagaya ba? Yanzu aka tura ko kai nan yawa, in ka samu jaki zaka zagaye nan ko baka da buƙatar sai Annabi Hudu zamanin sa akwai mota? Kun san dalilin da yasa babu? Saboda zuwa ga mutanensa kare haka.
وإلى مدين أخاهم هودا.
Annabi Shu'aibu zuwa ga Madiyana kare aka tura shi.
مدين أخاهم شعيبا.
Annabi Salihu zuwa ga Samuda kare aka tura shi.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Annabi Isa ga Bani Isra'ila kare aka tura shi. Wa rasulan ila bani Isra'il.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Saboda a wannan lokacin kowa an tura shi zuwa ga mutanen garin su ne kawai, ba buƙatar sai ya samu abun hawa. To amma sai Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi zuwa ga mutanen Makka kada aka tura shi ko ga duniya gaba ɗaya? Allah ran kawo hujja a Qur'ani mai girma.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Wa ma arsalnaka illa kafatan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha.
قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها.
Wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi.
وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
To ya za a yi mun je kiyama?
فريق في الجنة وفريق في
Fi sa'ir. Allah daukin sarki ya ce kul, ka faɗa musu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya, inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya mutanen duniya. Waccan ayar Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu aiko ka ba face ga mutanen duniya gaba ɗaya, bashiran wa nadhira, kana mai albishir, kana mai gargaɗi. A wannan ayar Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyya, kama haka muka yi wahayin wannan balaraben qur'anin zuwa gare ka. Saboda me muka turo maka da wannan alqur'ani, muka maka wahayinsa? Allah ya ce litunzira ummul qura, domin kai wa'azi. Wa'azin kuma idan zaka fara, ka fara da headquarter duniya. Ina ne headquarter duniya? Makka ita ce headquarter, mahaifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa aka kira Makka headquarter duniya? Malamai suka ce nan ke duniya, duniyar gaba ɗaya Makka nan ne santa. Ɗakin ke inda duk duniya na ake kallo in za a yi sallah. A Makka nan makama Ibrahim yake. A Makka nan ake da Safa, nan ake da Marwa, nan ake da Mina, nan ake da rijiyar Zamzam. A saitin ɗakin Ka'aba a sama a nan Baitul Izza yake. Makka ta kai a ce mata Ummul Qura ko bata kai ba? Headquarter duniya gaba ɗaya, in ji Allah. Shi yasa alhazai sama da miliyan 3 za su taru a Makka, amma ruwa ba zai ƙare ba, kaza ba za ta ƙare ba, abinci ba zai ƙare ba, ba abin da zai ƙare. A gama aikin hajji lafiya, kowa ya koma ƙauyensu. Shine litunzira Ummul Qura. Allah ya ce daga nan kowa man haulaha, da 'yan ƙauyukan da ke kewaye da Makka. Su wane ne wa man haulaha, ƙauyukan da ke kewaye da Makka? A irin su Riyadh, su Jidda, su Taif, su Dammam. A duk wayannan ƙauyuka ne wa man haulaha. A Las Vegas, Los Angeles, London, duk ƙauyuka ne wa man haulaha. Singapore, Tokyo, duk ƙauyuka ne wa man haulaha, balle Abuja kunun bayan ludayi. Wannan duk suna cikin ƙauyuka wa man haulaha. Wayannan ayoyin sun nuna an tura Annabi zuwa ga mutanen duniya ne gaba ɗaya. Da labarin tambaye ku, za a iya hawa doki a zagaye duniya a yi wa'azi? Za a iya hawa jaki a zagaye duniya a yi wa'azi? Dole akwai buƙatar abun hawa ko babu? Annabi a zamanin da yake raye addinin bai yadu da yawa ba. Duk inda addinin ya je sanda Annabi ke da rai ana iya zuwa da doki. Da zamani ya tafi, musulunci ya watsu, ya yadu, ya cika duniya. Allah ya ce kuma ko ina aje a isar da saƙo. Sai Allah ya ce to bari ya taimaki wannan al'umma. Annabi Suleiman a zamaninsa Allah ya hore masa kafiran aljanu, su suke masa hidima. To tunda annabi mu ya fi Annabi Suleiman daraja, sai ba a sa kafiran aljanu su mana hidima ba, sai aka samo kafiran da sun fi kafiran aljanu daraja, su ne kafiran mutane. Sai Allah ya ce to kafiran mutane, ku zo ku yi hidima wa wannan addinin saboda annabin da na turo. Ina bature mai jan kunne, matsiyaci, zo sa T-shirt, sa gajeren wando, ƙera rusheshiyar jeep, sa mata AC, sa mata cuku zoba yadda in an da kirami ba za a ji ba. Ina aka raba kallahu mai wa'azi, kai kuma zo shige ciki. Ina alaramma, fada, ku rufe ƙofa, ku daga gilas, ku kunna AC, ku tafi ku isar da sako. Gwamnan jihar Kaduna, gwamnan jihar Kaduna, menene cikakken sunan shi? Eh, Alhaji Muktar Yero. Wayannan motocin naka na da ake zuwa ana gudanar harkokin mulki da duba aikace-aikace, to a samu ran da za a yi convoy a tafi wajen wa'azi. Idan ba haka ba, an je lahira sai Allah ya tambaye ka.
Ina ciyaman na Samaru Local Government, Sabon Gari Local Government, Abubakar wai Bosa Masta? Ba wani masta, wata ranka kama hanya a tafi wajen wa'azi. A samu lokacin da za a tashi a ɗauke ta a tafi wajen wa'azi. Kai, ko hansar kake da ita, a samu ran da za ka isar da saƙon Allah. Samu wani ko ɗan kwaye-kwaye haka, ka buga masa wa'azi, ka ce ɗan ƙwaya, ya ce na'am, ka ce ka tuba ka ji tsoron Allah, Allah ya hana. Ka dai isar da saƙo ko baka isar da saƙo ba? Ka isar da saƙon wa?
Allah.
Ka isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Da wannan ne yasa muke cewa matasa ku tashi tsaye a shiga gugurmayar da'awa ba daga kafa. Na'am, ashe motocin ma duka a nan duniya Allah ya yi su domin masu imani ne. Qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya. Amma in an je lahira, wallahi kafiri bai samu. Sai wa ke samu? Ku saurara ku ji. Ibnu Hajar al-Asqalani, amirul mu'minin fil hadis, amirul mu'minina fil hadis, a lokacin da yana alkali a Masar, idan zai je ofis, motar da tafi kowace mota tsada a lokacin ita yake hawa. Wace irin mota? Keken doki. A ɗaura wa doki keke, a shirya masa karaga, a ɗaura masa lema. Alkyabbasa in ka kalle ta abun kallo ne. Ya sha girki, ya yi sumul-sumul, ga zunzurutun tilawar hadisan manzan Allah a kwakwalwar shi. Idan zai je ofis yana alkali, abin da yake hawa kenan a kai shi, motar tafi kowace tsada a zamanin su. Kun san abin da yake faruwa? Duk sanda yake wucewa, kamar da Ibn Usaimin ya kawo a cikin Kitabul Ilm, yakan bi ta ƙofar wani dan black market, wani Bayahude black market ne, Zayyad. Kun san dan black market mai sai da bakin mai, ai da wuya ka ba zai sa riga mai haske sosai ba saboda kar ta ɓaci ko? To haka wannan Bayahude yake, dukun dukun yake. Sai ga wannan shehu malami an zo an wuce da shi a ƙoshe sumul sumul kan abun hawa mai tsada. Karen nan sai gagara daurewa, da ya zo wucewa sai tare shi. Abinka da maluma na da marasa girman kai, ba yanzu ne ake samun kaga malami ga malanta sai girman kan bala'i. Kawai mutum ya zo kawai shikenan, kawai a zo ana ta wani muzurai, ana wani tada ƙura. Kawai mutum yana ɗaga allon kafaɗa ana wani haka, sai ka ce balbela. Lokacin maluma ne masu tawali'u, maluma ne masu me? Ya Allah ka ƙara wa maluman sunna tawali'u, Allah ka ƙara wa maluman sunna tawali'u. Sai dakata, yana dakatawa, wannan bai hude ya zo ya ce Allah gafarta malam. Ya ce menene? Ya ce kai ba malamin Allah ba ne. Ya ce ni ba malamin Allah ba ne, ya kai ka gano bai hude? Ya ce annabin ku ne ya faɗa. A ina annabin mu ya faɗa? Ya ce annabin ku ya ce a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ne, aljannar kafiri. Ibn Hajar ya ce annabin mu ya faɗi gaskiya. Ya ce to yanzu ni ka ce ni kafiri ne, amma ga baka wahalar da nake ciki. Kai kuma ka ce kai mumini ne, kai kuma ga jin daɗin da kake ciki. To in dai kai mumini ne na gaske, to annabin ku yayi ƙarya. Kun san me Ibn Hajar ya faɗa? Ibn Hajar ya ce a baka gane hadisin ba ne, annabi mu gaskiya faɗa, ba ƙarya yi ba. Ban gane ba. Ya ce to ai sai ka saurara a maka bayani. Da ya ce duniya kurkukun mumini, aljanna kafiri, ya ce ka gani nan duk daɗin da kaga ina ji? Ya ce eh. Ya ce in an kwatanta da jin daɗin da Allah zai bani a aljanna, nan kama a gidan kurkuku nake rayuwa. Ya ce kaga duba ƙauye nan da kake sha, ga talauci, ga rashin kwabo, ga kokuwa da masara, ga rashin karyawa da wuri, ga bashi ya ma katutu. Ya ce eh. Ya ce in an kwatanta da bala'in da Allah zai haɗa ka da shi a jahannama, yanzu kamar aljanna kake, bala'in yana gaba tukunna. Ya ce wannan shine fassarar hadisin. Ya ce oya. Kenan ba da haka ake gane mai imani ba. Ba ka zama kazami shine ka zama mai imani ba, yadda malaman bid'a ake.
Wai ka ji an ce wannan wai waliyin Allah ne, wai shekararsa 7 bai yi wanka ba. Wai saboda tsabar walitaka. Ko an ce waliyin Allah ne, wai amma wai bai cin abinci. Bai me? Wai bai cin abinci, wai shi waliyi ne. Wani wali ya taba zuwa tanta wajen irin wayannan waliyan marasa rijista. Aka kawo masa abinci, ya ce Allah sarki, ai mu auliya na Allah ba mu cin abinci. Mutane suka tsaya suna mamaki, ga wali bai cin abinci. Aka ce Allah gafarta mala, ya kake rayuwa? Ya ce nakan ci rogo sau ɗaya a shekara, shi ma wanda wuta bata taba ba. Aka ce Allah ya ƙara wa shehu karama, Allah ya ƙara wa shehu karama. Sai ce to amma ni akwai wata karama da nake da ita, duk abincin da na ci to sauran, duk wanda ya ci sauran ya zama dan aljanna. Ya ce kuma garin nan naga akwai masoya manzo da yawa, ba zan ci abincin ba, amma dan a samu 'yan aljanna da yawa zan bi kowane kwanon tuwo in yi loma ɗaya tak. Kwanon tuwon ya fi 40. Kawai sai ya yanko loma tuwo ya murƙushe yankan nama sai ya tura. Wai loma ɗaɗɗaya yake yi saboda tsabar sakarci da daƙiƙanci, wai ba su gane ba. Wai kowa ya ɗauko kwanon tuwonsa sai ce Allahu akbar, bai ci ba, billahi lazi loma guda ɗaya, loma ɗaya tak. Kai sakarai, loma ɗayan a kwanon ka da yayi, bayan kwanon ka yi loma ɗaya, there is another kwano and he ƙara another loma. Then he move forward to another kwano. Wallahi ƙarya ne. Inna akramakum inda Allahi atqakum, in ji Allah.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام.
Sannan
وما كانوا خالدين.
Allah ya ce hatta annaba ba mu sanya su gangan jiki ba sa cin abinci ba, in ji Allah. Sannan kuma su ba masu dawwama ba ne. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'atun min umuril jahiliya. Ya ce abubuwa guda huɗu suna daga lamurran jahiliya. Abubuwa guda huɗu suna daga lamurran jahiliya waɗanda mutane ba sa barinsu. Menene wayannan? Alfakharu bil ahsab wa da'anu fil ansab. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal istisqa'u bin nujum wan niyaha. Abubuwa guda huɗu lamurra ne na jahiliya, amma har kiyama ta tsaya sai kaga mutane suna yi. Abu na farko shine alfakharu bil ahsab, alfahari da ni dan kabila kaza ne, ni dan gida kaza ne, ni dan dangin su wane ne. Alfahari da ni dan dangin su wane ne, ni dan kabila kaza ne, ni dan gidan su wane ne. Manzon Allah ya ce wannan jahiliya ce, ko mutane ba za su bari ba har sai kiyama ta tsaya. Alfahari da ni Bahaushe ne, ni ba Fulatani ne. Akwai wanda fa shi gani yake in ya haɗu da wani Inyamuri haka sai ga musulmi fa Inyamurin, amma gani yake wannan Inyamurin ko ya ƙare rayuwarsa yana sallah, arne arne yake ganin shi, shi har yanzu bai gamsu da musulmi ba ne. Wai shi takamar shi, shi Bahaushe ne, ko kuma shi menene, ba Fulatani ne. A bisa wannan yana ganin ƙabilarsa kamar tsarkakakkiya ce, ai su ne jinin Shehu Mujaddidi Dan Fodiyo. To wallahi ba kana jinin Dan Fodiyo ba, ko Dan Hodiyon ne ya haife ka kai tsaye, in baka bi Allah ba sai a kora ka zuwa wutar jahannama. A ɗauko ɗan gidan sukin sara wiwa, in ya bi Allah a kai shi aljanna, babu ruwan Allah. Ina ruwan Allah da kai ɗan gidan su wane ne? Jikan Dan Fodiyo da Dan Fodiyo da Annabi Nuhu wa ke gaba? Ba ku an samu ba. Da Dan Fodiyo da Annabi Nuhu wa ke gaba?
Annabi Nuhu ne gaba.
Dan Annabi Nuhu da bai bi Allah ba ina ya je? A alarama wa nada Nuhu ibnahu wa
ونادى نوح ابنه.
Wa hiya tajri bihim, wa hiya tajri bihim fi mawjin.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Wa nada Nuhu ibnahu.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Me ɗan ya faɗa a wannan lokaci, alarama?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Wace ansa Annabi Nuhu ya bashi?
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Then what happened?
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Allah maɗaukin sarki yana nuna mana ga wannan jirgin ruwa da ta ɗauko Annabi Nuhu da masu imani, tana tafiya tsakanin taguwar ruwa sai ka ce duwatsu. Annabi Nuhu sai hangi ɗansa, ɗan yana can gefe, sai ya ce, ya kai ɗana, zo hau tare da mu, kar ka zama cikin kafirai. Buɗe bakin ɗan sai ya ce, a'a baba, yi ta kanka, ni ga wani dutse can zan hau zai kare ni daga ruwa. Daga sanda ka bar Allah ka ce ga wani abu can zan riƙe, ka halaka. Shi yasa kullum muke cewa ku riƙe wa? Daga sanda ka bar Allah, duk abin da ka riƙe aikin banza ka riƙe. Wa za ku riƙe? Ku riƙe Allah, ku riƙe alkitabu was sunna. Shi yasa Ahlus sunna kullum in mun zo wa'azi, abin da za mu nuna muku shine ku riƙe Allah, ku riƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan bid'a su ne kullun damuwarsu ya za su gina girma shehunsa, amma Ahlus sunna kullun damuwarsu ya za su kambama girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, Annabi Nuhu ya ce masa, asimal yawma min amrillahi illa man rahim. Ba mai iya kare ka daga wannan lamarin Ubangiji da ya zo sai wanda Allah ya ji kansa ya shiga wannan jirgi. Suna cikin wannan conversation, fahala bainahum al-mawj, sai taguwar ruwa ta shiga tsakanin su, fakana min al-mughraqin, sai suka nitse. Ya kasance cikin nitsatsu wanda suka nitse a cikin ruwa. Idan dan annabin Allah bai bi Allah ba, Allah zai halakar da shi ya jahannama da shi. Me kake tsammani da kai dan wane ne? Ka ce baba na akramaka Allahu, mu mu ne ƴaƴan wane ne wane ne, mu mu ne jikokin wane ne wane ne. Jikokin wa gaban Allah zaka je ka ce masa kai jikan wane ne a lahira? Kai, baban annabi da bai bi Allah ba ya je wuta ko bai je wuta ba? Ana rama, ai Annabi Ibrahim ya yi wata magana. Allah madaukin sarki ya ce, iz qala li abihi.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Babansa yake yi wa wa'azi, mahaifinsa. Mahaifin ya riƙe abin bauta ba Allah ba. Yake masa wa'azi, ya kai babana, me yasa kake riƙe abin da baya ji, baya gani, bai iya wadatar da kai daga komai, in ji Allah. Ko zai iya wadatarwa? Wani yaro ya yi tuntube zai faɗi, ya ce Shehu, kuma sai ya faɗi. Wata tsohuwa tana kusa ta ce, Allah sarki yaro, rinka haɗawa da Bello, ka ce Shehu da Bello. Kaji matsiya ce, ai ta tafi shi iya shirka. Matar annabi ba ta bi Allah ba, ina ta je? A daraba Allahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuhin.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Kanata.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Na'am.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
To kai suka baro, kai ka dawo.
وقيل ادخلا النار مع
Dakhilin. Allah ya ce, daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Allah ya buga misali ga kafirai na mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lut. Allah ya ce mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lut kanata tahta abadaini min ibadina salihain, sun kasance suna ƙarƙashin wasu bayinmu nagartattu guda biyu, in ji Allah maɗaukin sarki. Amma ba su yi aiki da karantarwar wayannan bayi ba, fakana tahuma, sai suka ha'ince su. Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Kasancewar mazajen nasu annabawan Allah ne, wannan bai wadatar da su da komai a wajen Allah ba. Wakila da kullan nara ma'a dakilina, aka ce masu ku shiga jahannama tare da masu shiga jahannama, inji Allah madaukakin sarki. Ina ruwan Allah da kai ba Fulatani ne? Ina ruwan Allah da kai Bahaushe ne? Ina ruwan Allah da kai Inyamuri ne ko Bateri ko Bayar? Ina ruwan Allah da yaranka? Babu ruwan Allah da yaranka, babu ruwan Allah da darajar kabilarka.
Shine al-fakhru bil ahsab wa fil ansab, da irin sukar da kuke yi. Yanzu akwai wanda aure yanzu in zai yi yarinya, in yi kabila kaza ce, ba zai aure ta ba ko da musulma ce. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Yanzu akwai wanda da yasu ɗansu zai ce ga wata yarinya a cikin kabila kaza cikin kabilun Najeriya, ba kabilarsa ko ta Hausa Fulani ba, zai auro, sai iyayen su ce san ba za su yadda ba. Ya za a ɗauko musu arni arni a kawo, a ce ke tana sallah, to in tana sallah ma fa to kaji wani sakarci. An kai lokacin da saboda rashin sanin addini, sabon musulunta har suka sa ake da sabon musulunta. Wayan ana magana sai ka ji an ce kai da Allah wayannan abin da ma musulunta yi, babansu musulunta yi, abin da sabbin musulunta ne, gidansu sabbin musulunta ne. Za ka iya zuwa ka nemi aure a ce ba za a baka ba, hujja kai sabon musulunta ne. Yana faruwa ko bai faruwa? Da labarin tambaye ku, sai na Abubakar a musulunci aka halice shi, aka haife shi ko musulunta yi? Idan ka zagi sabbin musulunta, ka hada da sayyidina Abubakar ko baka hada da shi ba? Sayyidina Umar a musulunci aka haife shi ko musulunta yayi? Sayyidina Usman a musulunci aka haife shi ko musulunta yayi? Sa'ad ibn Abi Waqqas a musulunci aka haife shi? Abdurrahman ibn Auf, Talha ibn Ubaidillah, Abu Ayyub al-Ansar, gingima gingiman sahabban nan, manya manyan sahabban nan gaba ɗayan su musulunta suka yi. Sahabban da ba musulunta suka ba 'yan ƙanana ne kuma ba sa cikin kibaru sahaba. To sai ka zo kana zagin sabon musulunta. Kai baka san sabon musulunta na iya tafiya aljanna ba, kai tsohon musulunta ka tafi jahannama. Yana faruwa ko bai faruwa? A Usairim, al-Usairim za a tafi jihadi ko zai karɓi kalmar shahada. Ya ce wannan zan fara da shi in tafi jihadin a dawo tun da lokaci ya kure, ko in fara karɓar kalmar shahada tukuna. Aka ce aka karɓi kalmar shahada, aka ba shi kalmar shahada. Sahabban da suka yi gaba fagen daga ba su ma sanya musu. Yana zuwa ya shigo ya taya musulmai yaƙi. An gama yaƙi, an zo ana tattara gawawwakin masu imani, sai aka samu Usairim kwance bai ƙarasa mutuwa ba, an yi kace-kace da shi. Wayanda suka gaishe a kwancen ma ba su ma sanya musulunta ba, su sun san sun baro shi yana arne a gida. Suka ce kai me ya kawo ka nan? Cikin mu kake ko cikin su? Yace cikin ku nake. Ya aka ka zama cikin mu? Yace ai bayan tahowa ku na karɓi kalmar shahada. Yana gama wannan bayani, mala'ikan mutuwa ya zara ransa. Ana zuwa ana gaya wa annabi, sai annabi ya ce huwa fil janna. Annabi ya ce yana cikin aljanna. Abu Huraira ya ce wallahi ma salla lillahi salatan qattu. Abu Huraira ya ce Usairim bai taɓa yi wa Allah sallah ko kwara ɗaya ba. Ɗazu ɗazun nan ya musulunta, lokacin sallah ma bai yi ba, yana karɓar kalmar shahada ya taho fagen daga. Yana zuwa fagen daga ya samu wato shahada nan take, shortcut automatic ya wuce aljanna a wannan lokaci. Da Allah duk taron mu nan wake da garanti shi dan aljanna ne? Wake da garanti? To shi annabi ya ba da garanti yana aljanna. Sabon musuluntar da bai masa yi sallah ko kwara ɗaya ba. Sai ka zo ka rinka daga allon kafada kana ni da kake gani na musulmi ne dan musulmi, iyaye da kakanni. Sakarcin banza da wafi, iyaye da kakannin gidan wa? In ba isa ba zo ana tambaye ka farillan alwala da farillan sallah da sunnoni da musahabai a samu matsala. Amma ka tsaya sai cika baki, mu ne musulunci, kuku ne musulunci a gidan wa? Maza Allah ya ce wannan yana daga cikin lamuran jahiliya. Ku rinka suka mutum saboda kabilarsa, ku soki mutum saboda yaransa, ku soki mutum saboda gidansu, ba wai saboda shi karan kansa wani riko yawa addini ba. Khalid ibn Walid wa haife shi? Ba ku an samu ba. Walid ibn Mughira shi haifiwa. Amma da Khalid ibn Walid ya karɓi addini ya zama gwarzo, matsalar babansa ta shafe shi. Walid ibn Mughira ba shi ne Allah yake cewa fala tudil mukazzibina ba?
فلا تطع المكذبين.
Ƙara gaba, wace aya Allah ya ƙara kan shi?
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Akwai saura, ƙara gaba alarama.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Menene siffarsa ta gaba?
هماز مشاء بنميم.
Da ya ci haram ya zama?
مناع للخير معتد أثيم.
Kai, da ya kwashi haramun sai ya zama kaka?
عتل بعد ذلك زنيم.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
أن كان ذا مال وبنين.
Idan an ja masa aya yake yi?
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير
الأولين. Duk wayannan ayoyin da wayannan munanan siffofin Walid ibn Mughira ne. Amma ɗansa Khalid ibn Walid da ya karɓi addini, an gama ko ba gama ba? Babu ruwan Qur'ani da wane ne baban shi. Ko akwai ruwan Qur'ani? Babu ruwan addini da waye baban shi. Ya zama na me? Ya zama na ƙwarai, an gama. Ya zama na ƙwarai, ya zama bawan Allah na ƙwarai. Ikrama ibn Abi Jahal, Ikrama ibn Abi Jahal da ya karɓi addini, ya sha musulunci, ya sha sunna, musulunci ya soke shi da Abu Jahil? Ya zama mai daraja addini ko bai zama mai daraja ba? Annabi ya naɗa shi komanda, ya ba shi tuta, ya riƙe, a je a jihadi, ko bai ba shi ba? A wai sai ka ji an ce to wannan me ba mu sani ba, baban shi ba san da ya zo nan yana ba ma guje, a nan ya karɓi kalmar shahada, daga nan ya fara sallah. Wai yanzu shi wai har ya zo ya daga mana wai to. Babansa da yana ba ma guje, yanzu ya musulunta, ya karɓi kalmar shahada, sai ka soke shi da lamarin baban shi. Da baban nasa ya karɓi kalmar shahada, laifi yayi ko abu mai kyau yayi? Da Allah bari in tambaye ku, yawancin musulman da masu shan jinin mutane sabbin musulunta ne ko tsafin musulunta ke? Mazinatan nan da ke murƙushe 'ya'yan mutane sabbin musulunta ne ko tsafi? Bokayen Najeriya sabbin musulunta ne ko tsafin musulunta? Malaman tsubbu sabbin musulunta ne ko tsafin musulunta? Shehunan ƙaryar nan masu murƙushe matan mutane sabbin musulunta ne ko tsafin musulunta? Kenan duk iya shegen su ake yin shi? Tsaffin musulunta ne masu wannan iya shegen. In ka ji an ce a tono ƙasar makabarta, ba sabon musulunta ba ne, tsohon musulunta ne. In ka ji an ce a ciro likafani, tsohon musulunta ne. A kwakwalo idon jariri. Ba a sukan mutum saboda ƙabilarsa, ba a sukan mutum saboda yarensa. Da Bahaushe, da Bafulatani, da Babarbare, da Bayarabe, da Inyamuri, da Bateri, da Batangale, da Jukun, da Ogoni, da Gwari, da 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 da. Babu ruwan musulunci da wannan. Abinda musulunci ke tambaya, sun ce la ilaha illallah ko ba su faɗa ba? Abinda musulunci ke magana, sun yarda da Muhammadun Rasulullah ko ba su yarda da shi ba? Annabi ya ce wannan lamari ne na jahiliya. Wal istisqa'u bin nujum, da danganta ruwan sama da fitowa ko faduwar tauraro, shine istisqa'u bin nujum. A sheƙa ruwa, maimakon ka ce Allah ya ba da ruwa, ka ce ai ba mamaki, dama shi watan August haka yake, in dai aka ce ya zo, to ka zama Abdul watan August, jahannama road ran tashin alkiyama. Ka zama ƙwarya ƙwaryan arne. Watan August yana ruwa? Wa ke ruwa? An yi ruwa da daddare, da safe a sallar asuba, bayan an gama sallah, annabi ya waiwaye kalli sahabbai ya ce, atadaruna ma za qala rabbukum? Kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo ne suka sani. Ya ce Ubangijinku ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bil kawkab, wa asbaha min ibadi kafirun bi wa mu'minun bil kawkab. Bayina sun wayi gari, an samu waɗanda sun yi imani da ni sun kafirce wa tauraro, an samu waɗanda sun yi imani da tauraro sun kafirce mun. Sahabbai suka ce ba mu gane ba. Annabi ya ce ba an yi ruwa jiya ba? Suka ce wanda ya ce Allah ya ba mu ruwa, to ya yi imani da Allah, ya kafirce wa tauraro. Wanda ya ce ai dama idan tauraro kaza ya tsaya, daga nan sai menene menene za a samu ruwa, to wannan ya yi imani da tauraro, ya kafirce wa Allah madaukakin sarki. Shi yasa Ahlus sunna dole ku tashi kuna wa'azi kan aqida. In ba haka ba, yanzu nan sai angulu ta koma gidanta na tsamiya. Abu na huɗu cikin lamuran jahiliya, manzon Allah ya ce wanne yaha, a yi mutuwa a rinka kwarba ihu. Mata suna wannan ko ba su yi?
Har mazan ma akwai masu yi.
Da an ce gida ya mutu, ta rinka na bani na lalace, na shiga uku, tana faɗuwa ƙasa, tana marin fuskarta, tana yaga riga. Kai, kin zama 'yan jahiliya, Ki dawo zuwa ga sunna. Ba a kuka da ihu da kururuwa saboda an mutu. Wannan zamanin jahiliya. Zamanin jahiliya, mace in mijinta ya mutu sai ta buga invitation na gayyata a taya ta kuka. Invitation za ta buga, ta aika wa mata a anguwa cewa an sa ranar kaza a zo za a yi kukan mutuwa, tana gayya. Mata su taru a yi dafa duka, a sha shayi, kowace sai ta ci ta ƙoshi, ta samu wuri ta baje duwawunta, ta zaman dirshan, ta lankwashe kafafu, a ce, "On your mark, ready," sai a fara. Wata mata samu Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, "Ya a lokacin da aka yi mun mutuwa zamanin jahiliya, na ga mata taya ni kukan mutuwa. To yanzu ga yana musulunta, ga ɗaya daga cikinsu mijinta ya ta gayyace ni, zan iya zuwa in rama mata?" Annabi ya ce, "Ke musulma ce yanzu ko ba musulma ba?" Ta ce, "Na musulunta ni yanzu." Annabi ya ce, "Haza min amril jahiliya, wannan haramun ne, na cikin lamuran jahiliya." Na ga wani abun ban sha'awa, Malam Adamu Ali.
Na'am.
Malam Adamu Basir yana wurin a Kano, a Tudun Murtala. Har yanzu ban mantawa da wannan.
Allahu akbar.
Wani bawan Allah, Allah ya masa rasuwa, wani Ahlus sunna, ya sha sunna ya ƙoshi. Wallahi mun je ƙofar gidan ta'aziyya, abin nan karɓar abin nan sallar jana'iza. So muna zaune, matarsa ta sha sunna ta ƙoshi, ita ta masa wanka, saboda hadisin Aisha radiyallahu anha. Matar ta sa masa likafani. Bayan ta gama sa masa likafani, mata sai suka fara kuka. Wallahi daga wajen muna jin muryar wannan baiwar Allah ta miƙe tana musu wa'azi, tana, "Ku ji tsoron Allah, wannan kuka da kuke yi da ihu Allah ya hana, kuma ba gata kuka masa ba. In kuna so ku masa gata a wajen Allah, ba kuka za ku yi ba, ku ce Allah ka ji kan baban Sufiyan." Wallahi har yanzu wannan mata imanin da ta nuna yana cikin zuciya.
Kwarai da gaske.
Ya ku bayin Allah, na faɗa muku wannan shekara shekara ce ta jaddada sunna da haɗin kan Ahlus sunna.
Kwarai da gaske.
Gashi yanzu Ahlus sunnan kudu da arewacin Najeriya duka sun haɗa kai. Ga Ahlus sunnan Afirka duka sun haɗa kai. Mun je wa'azin Agadas, kun ga Afirka gaba ɗaya ta haɗu. Mun je wa'azin Illela Ummani, kun ga Afirka gaba ɗaya ta haɗu. Mun yi taro a Sokoto da semina, kun ga Afirka gaba ɗaya ta zo. Yanzu muna shirin yin convention a Lagos. A Lagos, convention da zai tara musulmai Ahlus sunna na kudancin Najeriya da arewa da kudu maso gabar da kudu maso yamma da kudun kudu da arewan arewa da yamman yamma da gabarin gabar da tsakiyar tsakiyar, duk za mu taru Allah ne. Sannan duk Ahlus sunna na ainihin Afirka za mu tara su a Lagos a convention da yardar Allah madaukin sarki. Ranar za ku ga abun mamaki. Ranar za ka gane cewa ko me kabila kan ba karanta addini ba, ka mai da kanka baya.
Kwarai da gaske.
Ranar za ku sha mamaki, za ku ji masu wa'azin da ba ku taba ganin su ba. Ni Allah ya nuna musu a idona. Wannan taron da muka yi, har farfeso ya hau kan mimbari, professor. Wannan haɗin kai da Ahlus sunna ke ta yi, Allah ka ƙara dunkule Ahlus sunna. Ya Allah, duk mai son raba kan Ahlus sunna ka san shi. Ya Allah, duk mai son sai ya farraka Ahlus sunna saboda neman girma da neman matsayi, ka san shi ya Allah. Ya Allah, duk yadda ya makale, duk yadda yake so ya yi misleading na mutane kar a gano shi, Allah ka san shi. Allah ka tona masa asiri a gane shi. Ba zan sauko daga kan wannan mimbari ba, muna cikin ƙasar Zazzau, sai na yi addu'a ga Sheikh Abubakar Imam Ikara.
Allahu akbar. Kai daidai.
Sai na yi addu'a ga Sheikh Abubakar Imam Ikara.
Kai daidai.
Mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, wanda bayan rasuwarsa aka naɗa Abdullahi Bala Lau. Bayan rasuwar Sheikh Mai Gandu, sannan Abdullahi Bala Lau ya zama shugaban ƙungiya.
Kwarai da gaske.
Wannan bawan Allah, Allah ya nuna mana aya a rayuwarsa.
Kwarai da gaske.
Ƙarshen rayuwarsa sai da ya zama banda wa'azi babu abin da ya sa gaba.
Ba inda bai ɗauke.
Bai taɓa wa'azi ba kamar wannan shekara. Lokacin su mai 'yan malfa fito, an ce sai an murɗa ko da tsiya-tsiya an wuce. Malam Abubakar Ikara ce, "Ku zo mu zagaye ƙasa mu faɗakar da jama'a, mu kan mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana." Wannan bawan Allah haka ya jagorance mu. Muka zagaye Najeriya, muka ce no to mai 'yan malfa. No, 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 ba mu amince ba. Akwai munafukan malaman da a cikin sunna suka makale ba fita da su ba. Kun san su. Duk inda muka zaga sun je, saboda 'yan koran arne ne. 'Yan koran arne ne. Mun san koran da suka yi Abuja, mun san koran da suka yi a Kaduna. Saboda neman duniya. Haka muka fita Abun mamaki, duk garin da zamu je wa'azi, suke buga wa gwamnan garin waya cewa za mu zo ta da hankalin jama'a, mu ce kar a zaɓe yan mai yan malfa, kada gwamnatin ta ba mu haɗin kai. Tun a lokacin na ce in Allah ya yarda, sai da na yi addu'a na ce, ya Allah, wayannan munafikai kar ka bar su su mutu baka tona musu asiri cikin al'umma ba. Allah ya tona musu asiri ko ba tona musu ba? Na ce, ya Allah, munafikan da ke cikin ahlus sunna nan, Allah ka cire su, jama'a su gansu. A'a, ban ce komai ba, zan dawo da ƙarfin Allah. Akwai sanda zan zo in haska muku da tocila mai cin batir 8, kowa sai kun gan shi a cikin su. Ba ɗaya kafa kan wannan. Sheikh Abubakar Ikara ya ɗauke mu muka rinka shiga garuruwa ana wa'azi. Daga nan muka nausa a Kano, an yi wa'azi tare da su Sheikh Abubakar Giro Argungu. Daga nan muka nausa muka tafi Borno, muka je Yobe, muka dawo Jigawa. Ran da muka shiga Jigawa, ranar munafikan suka fara gudu. Akwai munafikin da daga Jigawa ya gudu.
Ko dawowa bai ba.
Saboda menene? Saboda ya san gwamnan Jigawa lokacin ya yi wasu maganganu da ba mu gamsu da su ba. Za mu hau kan mimbari a yi wa'azin fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. Kuma haka muka tsaya cikin garin Dutse da ƙarfin Allah, muka yi wa'azi, muka ce ya Allah, mun sauke nauyi. Abun ban mamaki, gwamnan da ake jin tsoro sai gashi da kansa yake neman mu a Government House.
Kwarai da gaske.
Muka je, ya ce wallahi wa'azin da kuka ya shiga zuciyata, ku taya ni neman gafara a wajen Allah. Mun tafi jihar Kebbi, mun tafi Sokoto, mun tafi Zamfara. Wannan bawan Allah Sheikh Abubakar Imam Ikara shi ya jagorance mu. Ba barazana da ba a yi ba, ba matakan da ba a ɗauka ba. Wallahi baki da baki yake gaya mai, yake ce mu, Malam Kabiru, na ce eh. Ya ce a shekaru na da rufin asirin da Allah ya ban musulunci, ya bani sunna, da a haɗa kai da ni a ci amana addini gara in mutu. Ya ce da in ci amana addini gara in mutu, ba zan ci amana addini ba sai da in mutu. Kuma bai ci amana addini ba.
Bai ci ba.
Bai ci amana addini ba.
Bai ci ba.
Ya mutu amma dai bai ci amana addini ba.
Kwarai da gaske.
Ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa.
Kwarai da gaske.
Ya sauke ko bai sauke ba?
Ya sauke.
Matsalolin da ya gaya mana sanda yake da rai, ya ce in mai 'yan malfa ya wuce za mu gani. Mun gani ko ba mu gani ba? Har da ƙari. Yau da za a tado da shi daga kabari a nuna masa yadda Najeriya take, sai ya ce dama na gaya muku, dama na faɗa muku, dama na faɗa, na faɗa, na faɗa. Allah ka ji kan Shehu Abubakar Ibn.
Amin.
Allah ka gafarta mashi.
Amin.
Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama.
Amin.
Allah ka sa wa zuri'arsa albarka.
Amin.
Allah ka sa wa matan da ya bari albarka.
Amin.
Allah ka sa wa 'ya'yan da ya bari albarka.
Amin.
Allah ka sa wa jama'arsa albarka.
Amin.
Allah kada ka bari sunan wannan bawan Allah ya shafe daga bakin bayan ƙasa.
Amin.
Ya Allah ka sa mutuwarsa mutuwar shahada.
Amin.
Ya Allah ka sa mutuwarsa shahada ce.
Amin.
Ya Allah ka sa mutuwarsa shahada ce.
Insha Allah.
Ya Allah ka sa mutuwarsa shahada ce.
Amin.
Ya Allah ka sa mutuwarsa shahada ce.
Amin.
Wannan addu'a mun rinka yi kenan, ba za mu daina yin ta ba iya rayuwarmu. Malam ya isar da saƙon Allah. A lokacin bayan an gama sai ake cewa to yanzu ai ga nan wanda kuka ce ba kwa san ya wuce, to yanzu ai za a ga yadda za ku yi. Muka ce mu a shirye muke. Muka ce ku ne ba ku san yadda za mu yi ba, mu mun riga mun san ya za a yi, mun san ƙarshen, mun san makomar. Suka ce menene? Muka ce abu ɗaya ne zai faru, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Inna Allah balighu.
إن الله بالغ أمره.
Qad ja'ala Allah.
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ja'al lahu makaraja, Allah zai sama masa mafita. Allah ya sama mana ko bai sama mana ba? Duk wayanda aka haɗa kai da su aka ci amanar al'umma, yau ina suke? Allah ya tozarta su, ya wulaƙanta Ni na san da Malam Abubakar Ikara yana da rai, in Allah ya da muna tare da shi a wajen walima.
Kwarai da gaske. Ana magana. Ana magana.
Da Malam Abubakar Ikara yana da rai, aka ce ga ɗansa Jamilu Albani zai yi aure, ina tabbatar muku da Malam Abubakar Ikara shine babban mai masaukin baki.
Ai ƙwarai da gaske.
Da Malam Abubakar Ikara shine babban mai masaukin baki.
Kwarai da gaske.
Kun san wani abun ban sha'awa? Duk manyan aminansa a Zaria Izala ga muna tare da su.
Ga su nan.
Shugaban ƙungiya na Zaria, Sheikh Sani Yaqub, muna tare da shi ko ba mu tare da shi?
Ga nan. Muna tare da su.
Shugaban ƙungiya na Sabon Gari, Alhaji Abdulhamid, muna tare da shi ko ba mu tare da shi?
Duk gasu nan muna Duk muna tare da su.
Daraktan agaji na ƙasa, Amini ga Sheikh Abubakar Imam Ikara, muna tare da su ko ba mu tare da su?
Duk muna tare. Duka.
Ina shehu malami matashi aqida, manyan muƙarraban Malam Abubakar Ikara, muna tare da su ko ba mu tare da su? Dukkan manyan muƙarraban Malam Ikara a dawa Zare ga su, muna tare da su.
Kwarai.
Wannan ya nuna da yana da rai, in Allah ya dada shi ba na zaune a ran.
Kwarai.
Allah ka lulluɓe kabarin malam da rahama.
Amin.
Allah ka lulluɓe kabarin malam da rahama.
Amin.
Allah ka lulluɓe kabarin malam da rahama.
Amin.
Ya Allah, duk wanda ya ci amanar sunna, Allah ka tona masa asiri.
Amin.
Ya Allah, wanda ya ci amanar malaman sunna, Allah ka tona masa asiri.
Amin.
Ya Allah, wanda ya ci amanar Malam Abubakar Ikara, Allah ka tona masa asiri.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ba zan manta ba, a garin Dutse yake ma Malam Kabiru haka: "Wannan yaro, wannan yaro, Allah ka bar mana shi, wannan yaro, Allah ka bar mana shi, Allah ka bar mana wannan yaro." Gashi ya bar mana shi, muna tare da shi. Sai me? Me za a yi daga nan? Kun san yanzu na zo, ba sa abin da za a yi ba. Shugaba, me za a yi? Ba sa abin da za a yi ba, don yanzu na zo. Sai safe ko akwai wata magana? To, an ce akwai wa'azin mata, sai me da safe?
A ƙofar gidan.
Ga shugaban nan zai gaya maku, faɗa masu daga nan in za a tashi ya rage gare ka. Shugaba su sun ce sai safe, kuma kai ka ce mu tashi, za mu tashi. Shugaba sun ce sai safe, in kuma ka ce mu tashi, za mu tashi.
Ce haka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya musulmai.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Farko muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara mana wannan haɗuwa a ƙarƙashin wannan babban walima. Muna fata Allah ya sanya ma wannan aure albarka, ya sanya ma wannan walima da muka gabata albarka.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya haɗa mu akan daidai, akan bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Bayan haka, ana shaida ma yan uwa cewa akwai wa'azi da za a yi gobe da safe wanda su Malam Abdulbasir za su yi a ƙofar gidan Shaka.
Shaka, eh.
Da haka nan da safe na mata.
Yawwa, dan kan wani ya je kare kare.
kan wani ya je. Da haka kuma wannan shine ƙarshen walima kamar yadda aka saba. Muna godiya ga Allah.
Subhanakallahumma.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.